Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na PAP Hausa. Yau za mu kalli wani babban al'amari ne da ake ta cece kuce a kansa a Najeriya a 'yan tsakanin nan. Wato maganar tsallen baɗaken da ke tsakanin matatar man fetur ta Dangote da kuma ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da kuma iskar gas ta ƙasa, wato PENGASSAN. A ɗaya ɓangaren kuma ana ta yaba wa matatar Dangote da cewa an kashe sama da biliyan 20 na dala aka yi ta, wanda ya zama babbar wata kadara ce ga 'yan ƙasa da ma nahiyar Afirkar mu baki ɗaya, domin kuwa zai ba da gudunmawa wajen raya tattalin arziki. A wani ɓangaren kuma ana ta magana akan cewa jigajigan ƙungiyoyi ko kuma ɗaya daga cikin jigajigan ƙungiyoyin man fetur ta harkar su ta ƙasa tana cewa za ta iya tafiya yajin aiki saboda Dangote ko kuma matatan man ba ta bin ƙa'idojin da ya dace. Hakan zai iya zama wata barazana na ganin wata masifar ta man fetur na bin layi a Najeriya kenan, ko kuwa ana maganar cewa 'yan bumburutu za su ƙara ƙaruwa kenan, inda shi ma wata fitina ce mai zaman kanta, ko kuwa a wani sabon fejin ne ko shafin na wasan kwaikwayo a maganar man fetur a Najeriya. Bari mu faɗa wa kanmu gaskiya. Matatar Dangote, idan aka yi la'akari da ita, wata aba ce da za a iya cewa riba ce ga 'yan Najeriya, kuma za ta bunƙasa arzikin ƙasa da nahiyar in an bi abin da ya dace. A wani ɓangaren kuma sai mu kalla, shin nasarar matatan man ta ƙasar ce, faɗuwarta kuma fa ta ina ce? Haka kuma faɗuwar matatar za mu iya cewa babbar asara ce ga 'yan Najeriya da ma nahiyar Afirka, musamman yammaci. Su kuma hukumar matatar man ta Dangote, to idan muka gaya kanmu gaskiyar, dole ne su martaba dokokin ƙasa tare da bin ƙa'idoji na ayyukan ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya. In har su ƙungiyoyin za su yi aiki tsakani da Allah ba tare da bin son zuciya a sha miya ba, alhali talaka yana ƙasa yana ta wahala. Ga masu ruwa da tsaki a lamarin, ga yadda abin yake. 'Yan Najeriya na kallon ku, kuma ɓangaren gwamnati in muka kalla, ku sani cewa haƙƙin hukuma ne ki shiga tsakanin masu ruwa da tsaki domin yin adalci da kuma ɗora su akan hanya bisa dokar ƙasa. Haka zalika in muka koma ɓangaren ku 'yan PENGASSAN, za mu ga cewa ku yi aikinku na ƙungiya ba da son zuciya ba. Kuma a ɓangaren Dangote in muka koma, sai mu ce shugabanci yana zuwa ne ɗauke da nauyi. Ku ba da kyakkyawan misali bisa ga girma da arziki tare da yin adalci a kanku da kuma sauran 'yan ƙasa da ma ɓangaren ƙungiyoyi da ita kanta gwamnatin Najeriya. Idan kuka yi haka, to ina tabbatar muku gaba ɗaya za ku sami goyon bayan 'yan ƙasa bisa adalci. Sunana Usman Kabara, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin na PAP Hausa.